أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta ranar Alhamis, 16 ga watan 4, shekara ta 2026. A wannan lokaci ƙarfe 4 da wani abu wanda muke ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani a mai tsarki daga wannan guri na tsangayar Kwano, tsangayar marigayi Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani a ƙaddasa a rahimahullahu ta'ala, wanda ni kuma Sulaimanu ko Sula Abba nake gabatar da karatun tare da taimakon Alarama Malam Musa. Za mu ci gaba da tafsirin kamar yadda aka saba insha Allah. Wannan dai shine zamanmu na uku na bayan tafsirin Alƙur'ani mai tsarki da muka ci gaba da yi na bayan azumi. To Allah dai ya dafa mana, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya tsole idan dukkanin mai mugun nufi. Ya ma tsole, daidai ya ƙara tsolewa. Ubangiji Allah ya riko da hannunmu. Muna miƙa gaisuwa da ta'aziyar mu ga marigayiya Laraba Ƙarama, wacce Allah ya mata rasuwa jiya, kuma jiya aka yi jana'izarta. Ubangiji Allah ya yafe mata, Allah ya karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinta, dukkanin laifuffukanta Allah ya yafe mata, dukkanin wani aiki na lada da ta yi Ubangiji Allah ya bata ninkin baninkin na lada. Allah kuma ya albarkaci abin da ta bari a baya. Mu kuma da mu wanda sabar mu a baya, Ubangiji Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu. Dukkanin mamatanmu, iyaye da malamai da kakanni da 'yan uwa da dangi baki ɗayansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu baki ɗaya. Za mu ci gaba da tafsirin kamar yadda muka saba Allah ya da duk da ana taimin yawan tuni da cewa na kan manta ban faɗi lambar waya ba. Lambar waya dai tun da dai shi karatu yanzu ya zama a midiya ne, tunda a midiya in an ɗora sai ga dandanan mutum dubu kaza sun kalla, musamman Facebook, YouTube da sauran TikTok. To duk dai masu neman mu kamar a YouTube, za ka ga in ka sa Tsangayar Kwano TV to za ka samu karatuttukan nan insha Allah. Allah lefa dukkanin kusakuranmu Allah ya yafe mana, Allah kuma ya saita harshen mu ya daidaita mu. Allah ka sa wannan aiki da muke dan kai muke yi, dukkanin abin da zai zama riya, dukkanin abin da zai zama zai rusa mana ladan aikin, Ubangiji Allah kai guiding ɗinmu ko ka tsare mu, ka tsara mana lamarin, ka kiyaye mu daga dukkanin abin da za mu yi na kuskure a cikin lamarin, kuma Allah ka karɓi ladan abin.
A lambar waya da ita ce 08024452010. A ita ce za a ci gaba da samun mu da tambayoyi kai tsaye ko tambayoyi na wajen karatu. Duk da na ga mutane mafi yawa sun fi son in sun tambaya a lokacin a ba su amsa, shi yasa na fi ba da ƙarfi ga wannan, kuma ya fi min sauƙi ni ma haka. Idan an tambaya take na ba da amsa, kaga kenan na sauke nauyi take yanke, na gama da wannan, sai dai wani shafin kuma. To akwai magana da wani yake cewa kamar ban taba ba da muhallin shahid ba akan lamarin Ibn Taymiyyah na ɓangaren da na ce yana wa Annabi ƙarya, yana canja hadisai, ya ƙirƙiri hadisi ko kuma ya taƙawuli na hadisi, ko babu shi ma ya ce akwai, ya ƙirƙira ya jingina wa manzan Allah, ko ya canja kalma, shine taƙawuli. To shikenan, bari mu ba da misalin guda ɗaya yau insha Allah. Muna da misalan irin wannan sun fi dubu, amma bari mu ba da guda ɗaya yau. In ya so in ya hankalta mai faɗa, in ya hankalta shi kenan, in bai hankalta ba ya ƙara taɓo mu ko mu ƙara ƙarawa a kai, domin burgame ne da mu. In dai game da Ibn Taymiyyah ne da aƙida ta magana Izala, ai yanda ka san ɗan kuntukuru haka nake ganin su a gabana. In ka ga mutum yana ganin su wani abu, to karatu ne yayi kaɗan, baka zauna da malamai ba ne masu karatun. Mu da muke almajirai muka zauna da malamai, albarkacin malaman zauren, to sai kaga duk wata mas'ala tasu a bace mafi sauƙi a gare mu. Yadda ka san ka sha ruwa ka tashi kai tafiyar haka muke ji. So da yawa ko a hanya nake aka yi min irin wannan tambayar, take nake ba da amsa in yi gaba. To balle ma wacce aka bani damar wai in zaɓo wacce zan faɗa. To bari mu faɗi guda ɗaya yanzu. Akwai hadisi da Ibn Taymiyyah ya canja shi, ya canja mai ma'ana don ya ci riba akan abokan muhawararsa, musamman Ibn Mudahar, wanda da shi ne suka fi bugawa. Kuma tsakaninsa da Ibn Taymiyyah a ilimi, shi Ibn Mudahar yanda ka san fan taɓa sama, haka tsakaninsu yake da ilimi. Kamar dai yanzu a kallon da muke na tsakanin wannan Shek Masussuka ɗin da shi da Kabiru Gombe, ai kaga tun waɗanda ba su yadda ma sun yadda, fifiko dai na ilimi daman ba wannan kamar babu ne da akwai. To haka sai ke tsakaninsa da Ibn al-Mudahar. To bari mu faɗa dai mu je. Akwai hadisi da Ibn Taymiyyah ya canja mai ma'ana, yake cewa iza tafaqatuma ala amrin, wai yana magana ne akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wai iza tafaqatuma ala amrin, idan kuka yi ittifaqi, iza tafaqatuma ala amrin, idan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka yi ittifaqi, suka samu daidaito akan al'amari, lam ukhalifkuma, ba zan taba saba muku ba. To shi Ibn Taymiyyah haka ya kawo hadisin. Sannan kuma mu bari mu kawo yadda yake a littafin malamai, a yadda ya faɗa ɗin nan. Shi ya faɗa ne kan cewa duk sanda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma suka yi ittifaqi akan lamari, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai taɓa saba musu ba. Kaga kenan a nan a nufin sa shi Ibn Taymiyyah, ko da wahayi aka zo da shi, idan su wannan suka ittifaqi, to sai a rabu da wahayin, sai kuma a kama nasu. To bari mu ga dai yadda lamarin yake, yadda ainihin hadisin yake, bari mu ji. Na farko zaka same shi a fil Mujma'i, a littafin nan na Mujma'a wanda shi Ibn Taymiyyah ya ɗauko shi na Haisami, ma Al-Hafiz Al-Haisami shine ya rubuta wannan littafi. Zaka samu hadisin a juz'i na 9, shafi na 19, da lafazin laula annakuma taktalifani alayya ma khalaftukuma. To shi a Mujma' a wannan sigar aka kawo hadisin. Kaga ya saba da iza tafaqatuma ala amrin lam ukhalifkuma, kaga ya saba da wannan. Asaniyatu na biyu ya zo fil Mujma' a juz'i na 9, shafi na 20, shi ma da lafazin lawajitta ma'atuma fi mashawaratin, idan sai da Umar suka taru Akan shawara, ma kalaftu kuma ko ma kalafatu kuma, ba zan taɓa saba musu ba, ko ba zan taɓa saba muku ba. To shikenan, kaga wannan ma ya saba da wanda shi Ibn Taymiya ya faɗa, kuma Ahmad shi ma ya rawaito shi. Zuwa na uku ya zo shi ma a cikin mujamai juz'i na 9, shafi na 41, da lafazin lawajita ma'atuma ma asaina kuma, idan kuka haɗu akan lamari guda da sayyidina da Abubakar da Sayyidina Umar, to ma asaina kuma, ba za mu taɓa saba muku ba. Sai lafazi na huɗu a mujamai shi ma juz'i na 9, shafi na 41, ya zo da lafazin lawajita ma'atuma ma asaitukuma, da idan kuka taru akan lamari, kuka yi haɗaka kan lamari ɗaya, to ba zan taɓa saba muku ba. To abin tambaya, a ina Ibn Taimiyya ya samo wannan lafazin nashi? Duk littafin duniya, duk marawaita na duniya gaba ɗaya ba su iya kawo, ba a iya samun su da wannan lafazin nashi ba, ya ƙirƙira kuma ya danganta wa Annabi. Wal fariqu bainahuma wadihun, baran baran bambancewa, rabuwa dama da hagu, ko rabuwa hannun babban riga, shine baran baran a tsakaninsu, wadihun, a fili yake. Fasiyagul arba'ul mazakura, wannan sigogi da muka ambata guda huɗu, tufidu, suna ba da amfani ne, suna amfanarwa ne game al-ijma' bil mashwara, a taru akan abin shawara guda ɗaya. Idan aka yi shawara ne, a matsayin shawara shine haɗuwar, ba a matsayin kamar ya zama kamar nasi ba, inda sun haɗu ma an musu alƙawarin dole hakan za a yi ba. To bayan Ibn Taymiyya ya ja'aluhu aman, a hakan shi Ibn Taymiyya sai ya sa shi kaman gama gari ne, mai gamewa ne da komai. Duk abin da suka haɗu a kansa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa saba musu ba, fi kulli amrin, a cikin dukkanin al'amari. Wa hadha taqawwalun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Muharram, wannan canjawa ne, canja maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, wa muharramun, kuma haramun ne canja maganarsa. Haddada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullaman fa'alahu bin nari, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ga dukkanin mai aikata canja maganarsa, bin nari, da wuta. Ya ce ne ya kama ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa, ya ce: man kazaba alayya, duk wanda ya min ƙarya, ya faɗi wata ƙarya ya danganta ta da ni, muta'ammidan, da gangan ba da kuskure ba, fal yatabawwa maq'adahu fin nar, to ya nemi gurin zamansa a cikin wuta, ya nemi inda zai samu ya sarara a wuta. Don haka Ibn Taymiyya ya san da wannan hadisin. To meye dalilin da yasa Ibn Taymiyya ya kawo ya canja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa, alhali shi kansa ma'aiki alaihi salatu wassalam Allah ya faɗa alqur'ani: walau taqawwala alaina ba'd al-laqawiyyin, da zaka canja ka juya wani sashi na abubuwan da muka faɗa, in ji Allah, ma'ana abubuwan da Allah ya faɗa, la'akazna minhu bil yamin, da mun kama shi mun danƙe shi, bil yamin, da hannun dama, hannun dama na ƙudura. To summa laqatana minhu alwatina, kuma da mun yanke majinaciyarsa. To kaga kenan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma baya faɗa sai abin da Allah ya faɗa, kuma Allah ya tabbatar da cewa shi koda da shi kansa zai canja maganar, ga narkon da yake kansa, duk da kuma Allah ya shaide shi a can cewa saƙon da ya bashin ya isar, dan Allah shine mafi sanin abin da aka yi, cewa ya isar, kuma Allah ya tabbatar ya isar da saƙon. To shi Ibnu Taymiyya ina ga shi karan kaɗa miya ya canja manzon Allah magana, kuma a hakan abin mamakin har yanzu kuma ana bansa a matsayin abin da ya faɗa kuma daidai ne, duk da cewa fa isnadi na wannan hadisai da muka kawo guda huɗu, isnadin na farko mataruki ne. Shi ko mataruki ana kawai makare abin ƙarya ne, abin bari ne, abin ƙarya ce kawai.
Wasani war rabi'u da'ifa ne. Kuma isnadin na biyu da muka kawo da na biyu da na huɗu, su kuma raunana ne. Wasalisu majhulul hali, shi kuma isnadin wanda ya zo na uku, shi kuma majhulul hali ne ba, shi ba ma a san da shi ba. Ka gani? To ko da ma a ce wannan hadisin ya tabbata, gashi ya zo ya sami isnadi mai kyau, to ya zami kuma da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya kawo, da Muslim ya kawo, shine ashara lahu sallallahu alaihi wasallam bi tarki ta'adduri lin nafiri hatta ta'ahaba. Lokacin da ma'aiki ya ba su shawara kan cewa ga Abu Sufyan da tawagarsa, to ya kuka gani, mu je a buga ne tunda sun ƙwace wa mutanenmu dukiya, mu rama mu kwato kayanmu, ko kuma ya kuka gani? To tun mai nema ya je Kitabul Jihadi a Muslim, raƙami na 1779, shafi na 6, a juz'i na 6, shafi na 136. Idan ka je za ka ji an Anas bin Malik, ya zo daga Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aikin Allah alaihi salam shawara yayi ba ya nemi shawara hina balagahu iqbalu Abi Sufyan, yayin da fuskantowar zuwan Abu Sufyan ya isa ya same shi, labarin zuwansa ya same shi. Fatakallama Abubakar fa'arada anhu, sai da Abubakar yayi magana, ma'ana ya ba da shawara. Fa'arada anhu, ma'aikin Allah sai ya juya masa baya, ya juya, ma'ana bai karɓi wannan shawarar ba. Sun matakallama Umaru, Sayyidina Umar shi ma ya ba da shawara. Fa'arada anhu, shi ma ma'aikin Allah ya juya ya rabu da shi, ma'ana bai karɓi shawara ba. Faqama Sa'ad bin Ubada, Sa'ad dan Ubada sai ya miƙe. Faqala, sai ya ce: "Iyana turidu ya Rasulullahi, ma'aikin Allah, mu kake nufi alaihi salam, mu kake nufi da mu ba da shawara. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law amartana an nakiba hal bahara, da zaka ba mu umarni mu kutsa cikin kogi, la akabnaha, da mun kutsa cikin kogin. Walau amartana, da kuma zaka umarce mu an nadriba akabadaha ila barakil gimadi, da zaka ce mu je mu yi tafiya iya tafiya cikin tsidau, cikin ƙayar tsidau, la fa'alna, da mun aikata." Qala, sai ma'aikin Allah ya faɗa, fanadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa, sai ma'aikin Allah alaihi salam ya shirya jama'a, ya ce aje shawarar Ubada da ita za a yi aiki. To a ina Ibn Taymiyya ya samo waccan shi kuma? Kaga kenan ko da hadisin ma ya inganta, to wannan a nan gurin saba musu da juya musu baya da kin karɓar shawarar su ya karyata wancan hadisin. Daman shi hadisi wani yana rushe wani, kamar yadda ayoyi, in aya in ta zo da magana, to hadisi ba zai taɓa iya rushe ta ba. To haka lamarin yake tafiya. Don haka ga cif daga kunzum mun dan bayar akan Ibnu Taymiyya, a tunda shi mai maganar ɗalibin ilimi ne, kuma duk sanda muka karatu muka ɗora a midiya, karatu baya huce shi. To don haka muka ba shi amsar kamar haka. Don haka yanzu zan ba arama mai, za mu ci gaba da karatu insha Allah. Shawara akan ilimi, ina ganin kamar lokaci ya ƙure, za mu shiga tafsirin kai tsaye insha Allah. Bismillah malam. Ayar da muka kwana a kanta. Ake ina da bisa ita za
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Kai, ku daina surutun nan. A kamar yadda muka saba, za mu yi fassara falan ɗaya ta ayar da muke kai, saboda mai sauraro wanda iya wannan karatun ya fahimta ya san a inda ake. Idan muka yi fassara ta falan ɗaya, sai kuma mu ci gaba da fiɗa kamar yadda muka saba. A daman dai kar a manta yadda muke karatun da aya muna mata fassara ta falan ɗaya, mukan yi ta biyu ta ɗafin ta tsayi, ta uku kuma sai mu mata fiɗa dalla-dalla. To za mu ci gaba insha Allah. Wa iz qulna, ay wa zakur, ka tuna qulna lokacin da muka faɗa lil mala'ikati daga muka faɗa wa mala'iku, muka ce usjudu, ku yi sujjada li Adam, ga Adam. Fasajadu, gaba ɗayan mala'iku sai suka yi sujjada, illa Iblis aba, sai Iblis shine shaidan, aba sai ya ƙi yin sujjada, wastakbara, yayi girman kai, wa kana, sai Iblis ya kasance minal kafirina, daga kafirai. Wanda ma wannan abu da Iblis yayi shine farkon kafirci da aka fara yi a cikin halittun Allah baki ɗaya. To za mu gaba sai mu ji gaba ta shida. Dama ayar tana da gaba 10 ne wanda muke fiɗa a kansu. To yanzu mun yi ta biyar, za mu shiga ta shida yau insha Allah. Qauluhu ta'ala, faɗinsa Allah madaukakin sarki, aba da ya ce abe, ma'anahu imtana'a, ai sai yaki, min fi'il ma umira bihi, yaki abin da aka umarce shi da shi. Wa fil hadisi Muslim, ya zo a hadisin Imam Muslim, idza qara'a ibnu adama sajadata, idan mutum yana karatu, idan ɗan adam yana karatun Alqur'ani, idan ya zo wajen sujada, fa sajada, sai ya yi sujada. Dalilin wannan sujada da mutum ya yi in yana karatun Alƙur'ani, ita zana shaiɗanu, shaiɗan sai ya tsere ya nisanta, ya biki yana kuka, ya ƙulu, yana faɗin ya waila, ya kaicansa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, ya waili, yana cewa ya kaicansa. Umira, abin da yasa ba zan danganta da ni ba, ka san mummunan kwatance an ce a zana shi a ƙasa, to ya tafi je can kan Iblis din. Umira ibn Adama, yana faɗin cewa an umarci ɗan adam bis sujudi, da yin sujada, fa sajada, kuma yayi sujada, ma'ana bai ƙi ba, falahul jannatu, dan haka aljanna ta tabbata a gare shi. Wa umirtu bis sujudi, ni kuma an umarce ni, shi shedan kenan, ya ce shi kuma an umarce shi da yin sujada, fa abaitu, ya ce sai ya ƙi, faliyan naru, ya ce shi wuta ta tabbata gare shi. Yuqalu, ana faɗa, aba ya aba iba'an, ƙi yana ƙi, iba'an shine masdarinsa, shine iba'an matuƙar ƙi. Wa huwa harfun nadirun, shi aba ko abe harafi ne a Larabci wanda nadirun, ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa masu makamanci irin nashi. Ja ala fa'ala ya fa'alu, yana zuwa a ma'aunin aiki da yin aiki, ai fa'ala ya fa'alu, aiki da yin aikin. Laysa fihi harfun min hurufil halqi, harfun wani harafi, min hurufil halqi, na daga harufan makogaro. To laysa fihi, Bai zamo ba a cikinsa. Don haka shi a cikinsa babu harafi na ne na makogaro. Domin wannan za mu ɗan taɓa ɓangaren ilimin tajawidi ne. Wannan ɓangaren tajawidi kenan. Wa huruful halqi sittatun, su kuma harufa da ake kiransu da makogaro su ne guda shida. Hamzun, ha'un, ainun, ha'un, ghainun, kha'un, su shida ne. Hamzun akwai alhanza, ha'un akwai ha babba shine ha'un, a ainun akwai an baki, ha'un akwai ha ƙarami, ghainun akwai gallin kafa, kha'un akwai ha ƙarami. Wa hiya salasatu aqsamin, kuma masu ilimin tajawidi sun raba su kaso uku. An raba su, akwai a ƙasar halki, shine mafi nisan makogaran. An raba uku: akwai na farkon makogaro, akwai wanda ake faɗinsa da tsakiyar makogaro, akwai wanda ake faɗi da ƙarshen mafi nisan ƙarshe na makogaran. Sai ya ce a ƙasar halki akwai wanda mafi nisan makogaro ne, shine gaba ɗaya makogaron yana motsawa idan za a faɗi wannan harufa. Biyu daga cikin shidan kenan, shine hamzun wa ha'un. Alhamza kamar alif da tashi, ko kuma alhamza kanta, ko kuma ha babba. A ba'adahu shine mafi nisan makogaro. Wasadal haƙi, akwai kuma wanda ake faɗa ga tsakiyar makogaro. A na hamzun shine ka ce ha'un, kaga makogaro duka ya motsa. Na nan za a ce abinan a Allahu, Allahu, kaga duka ya ɗauka kenan. A ɗin a ba a ba a, kaga duka ya ɗauka makogaro. To wasadal haƙi, akwai kuma wanda ake ambata su da tsakiyar makogaro, suna a ainun allakafa, a ainun, akwai kuma ha'un. In ka kula, sun bar farkon makogaro sun tsaya tsakiya, ba su je can ƙarshensa ba. Ghainun da kha'un. Akwai kuma wa'adan alhaqi, akwai waɗannan halki, akwai na farkon makogaro, a da su ake furta su. Su ne wanne? Ghainun wa kha'un. Kaga kawai farkon makogaro ne yake motsawa daidai inda baki yake. To wannan shine suka rabu kaso uku. Shine mai malamin yake cewa babu irin wannan a wannan a shi wannan a baɗin, amma wasu sun mai raddi a kai. A ƙaraba lilfanni, shi kuma daman ghainun da kha'un su ne mafi kusanci da baki. Wa qad qila, aka ce innal alifa, lalle wannan alif din mudari'atun li hurubil halqi, na mudari'i, ma'ana na aikin da ake kan yi, to harafi ne daga harufan makogaro. To shine raddin da nake faɗa. Asabi'atu, gaba ta bakwai a wannan aya, qauluhu ta'ala wastakbar, faɗin Allah ta'ala, shaidan ya nemi ya girman kai. Al-istikbar shine ganin girman kai, mutum ya ga shi babba ne, ya ga shi wani abu ne. Ila al-isti'zamu fa ka'annahu kariha sujuda, shine al-isti'zamu, mutum ya ga ai shi babba ne, ya fuwa ne. Fa ka'annahu kariha sujuda, to shi shaidan sai ya ga shi babba ne, wannan ne yasa ya ƙi yin sujada fi haqqihi, a haƙƙinsa na wanda aka halatta da wuta. Shi kuma annabi Adam a halatta shi da me? Da tabo. Wasu ta'azamahu fi haqqi Adama, sai ya ga girmansa, ya ga girman kansa shi a cikin haƙƙin annabi Adamu da aka halicce shi da tabo. Fa kana tarku sujuda li Adama tasbihan li amrillahi wa hikmatihi. Tarku sujuda, barin wannan sujjada, li Adama, ga annabi Adamu da shaidan yayi, tasbihan, wautarwa ne, li amrillahi, wulakantawa ne ga umarnin Allah, wa hikimatihi, da kuma hikimarsa. Wa ana hazal kibri abbara alaihi salamu bi qawlihi, ga wannan girman kai a annabi ake sallallahu alaihi wasallam ya kawo itibari, abin lura, ya ba da abin lura a gare shi da faɗinsa: la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu habatin min kardalin min kibri. Man kana, duk wanda ya kasance, fi qalbihi, a zuciyarsa akwai misqalu habatin, gwargwadon ƙwayar komayya, min kardalin, gwargwadon ƙwayar komayya, min kibirin, na girman kai, to la yadkhulul jannata, Ba zai shiga aljanna ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma, faƙala rajulun, wani mutum ya faɗa, ar-rajulu yuhibbu, a wata riwayar wani ma ya faɗa haka, ar-rajulu yuhibbu an yakuna sawbuhu, wani mutum yuhibbu yana son an yakuna da saubuhu, kayansa ko tufansa ya kasance hasanan kyakkyawa, wani aluhu, takalminsa ma hasanatan ya kasance kyakkyawa. Ƙala, sai ya faɗa, inna Allaha jamilun, lalle Allah kyakkyawa ne, yuhibbul jamala, kuma yana son mai kyau. Alkibru badarul haqqi, shi kuwa ayya kibru, girman kai, badarul haqqi, wulaƙanta gaskiya ne, wa gamɗin nasi, da kuma wautar da gaskiya ne. Shine badarul haqqi, wautar da gaskiya, wa gamɗin nasi, da kuma wulaƙanta mutane. Domin duk inda ka samu girman kai ya tabbata, to an wulaƙanta wani. Duk inda jiji da kai da girman kai ya zo, to wulaƙantawa ne ga wani. Kamar yanzu a nan, shi Annabi Adamu alaihi salam, an ce a girmama shi. Ƙin girmamawar da shaidan yayi, ya yi girman kai, sannan ya nuna ƙasƙanci da wulaƙanci ga Annabi Adamu. To wannan ne ya janyo mai duk musibar da ya faɗa cikinsa. Al-ihtiqaru lahum shine wulaƙantawa gare su ko ƙasƙantawa gare su, wal izdira'u bihim, da kuma wulaƙantawa da gare su. Wayarwa ana rawaitowa a wa gamsu da gamsu bisadi, bisadil muhmalati, da sin marɗa ana rawaita, maimakon a ce wa gamɗun nasi, sai a ce wa gamsun nasi. Wa ma'anahuma wa wazanuhuma wahidun, da ma'anarsu da zubinsu duk ɗaya ne. Gamɗu, gamsu, to ma'anarsu ɗaya, zubinsu kuma a larabci ɗaya ne. Yuqalu, ana faɗa, gamasahu ya gamisuhu gamsan wa tasabahu. Ana cewa gamasahu, ya wulaƙanta shi, yana wulaƙanta shi matuƙar wulaƙantawa. Sai kuma a ƙara da ta, a ce wa tamasahu, ai istasgarahu, ya ƙasƙanta shi, ya wulaƙanta shi. Walam yarahu shay'an, bai gan shi a bakin komai ba. Wa gamasa fulanun ni'imata, idan kuma an ce wani ya wulaƙanta ni'imar da Allah ya masa, ko kuma wani ya masa kyauta, wani ya mai kyauta ya wulaƙanta, iza lam yashkurha, idan bai gode ba ga wannan kyauta da aka yi masa, to shi ma wannan ana cewa gamasa fulanun ni'imata, ma'ana dai butulci. Wa gamastu alaihi qawlan qalahu, ai ibtuhu alaihi. Shi ma ana faɗa, kace wa gamastu alaihi qawlan qalahu, ai na yi zargi a kansa, qawlan, ga maganar da ya faɗa, na zarge shi akan maganar da ya faɗa. Wa qad sarraha al-la'inu bi hadha al-ma'ana fa qala al-la'inu, abin nisanta ga rahamar Ubangiji, wanda Allah ya tsinewa shine shaidan, sarraha, ya faɗa ƙarara, bi hazal ma'ana, da wannan ma'ana, fa qala, ya ce, ana khairun minhu, ai ni ne mafi alkhairi gare shi, shi Annabi Adamu, domin khalaqtani min nari, ni an halicce ni ne da me? Da wuta. Ko khalaqtani, kai tsaye da Allah yake magana, ka halicce ni ne min narin, da wuta, wa khalaqtahu min dinin, shi kuma ai ka halicce shi ne da tabo. A wani gurin kuma ya ce, a asjudu liman khalaqta tinan, yanzu ni ne zan sujada, yanzu na yi sujada ga wanda ka halitta da tabo. Lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. A wani gurin kuma ya ce, alam akun, ba zan taɓa kasancewa ba, dan ban taɓa ba shine ba zan taɓa kasancewa ba in yi sujada li basharin, ga mutum, khalaqtahu, da ka halicce shi, min salsalin, daga min salsalin, daga gasasshen tabo, min hama'in masnun, daga tabo masnunin mai wari. Fa kaffarahu Allahu bi zalika, Allah ya kafirta shi, ya ce wannan ya kafirta ga yin wannan aiki da ya yi. Fa kullu man saffaha shay'an min awamirillahi ta'ala, duk wanda ya wulaƙanta wani abu daga umarnin Allah madaukakin sarki, aw amri rasulihi alaihi salam, ko kuma umarnin ma'aiki alaihi salam, kana hukumuhu hukumahu, Ya kasance hukuncinsa hukuncin shaidan ne. Fa haza ma la khilafa fihi, wannan malamai ba su saɓani a ciki ba. Wa rawa Ibn Qasim, dan Qasim ya rawaito, an Malikin, daga Maliku, annahu qala, yana cewa balagani anna awwala ma'asiyatin, ya labari ya same ni cewa farkon sako da aka fara yi kanatul hasad, ita ce hasada. Domin a nan hasada ce Iblis ya nuna wa Annabi Adamu, wal kibru, da kuma girman kai. Da hasada da girman kai su ne sako da aka fara yi. Hasada Iblisu Adama, Iblis ya yi wa Annabi Adamu hasada. Wa shaha Adamu fi akalihi min shajarati, kuma Annabi Adamu shi kuma ya yi kwaɗayi ya fi akalihi, cikin cin sa, min shajarati, daga itaciya. Wakila aka ce hasada Iblisu Adama, ai Iblis ya yi wa Annabi Adamu hasada alama a wallahu min alkaramati, na abin da Allah ya bashi na daga girma ko girmame girmame. Faƙala ana nariyo, ya yake cewa ni ai da wuta aka yi ni, ni na wuta ne, daga wuta nake. Wa haza diniyun, wannan kuma daga tabo yake. Wa kana ba da az-zunubil kibru, sai ya zama farkon zunubi al-kibru, shine girman kai. Sun malhirsu, sannan kwaɗayi. Hatta akala Adamu mina shajara, har zuwa lokacin da Annabi Adamu ya ci daga itaciya. Summal hasadu, sannan hasada. Iza hasada Ibnu Adam akahu, yayin da ɗan Adam ya hasada ga ɗan uwansa. Kuɗi Allah ya bashi, kai mai hasada. Ilimi ne, ƙur'ani ne, mulki ne, duk abin da aka yi hasada. To wannan Iblis mutum ya kwaikwaya. Asaminatu, magana ta takwas, qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa Allah madaukakin sarki wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce wa kana minal kafirin, shi shaidan ya kasance daga kafirai tunda ya ƙi umarnin Allah. Ila aka ce kana huna bi ma'ana sara, kana a nan tana da ma'anar sara, ma'ana ya kasance. Wa minhu qawluhu ta'ala fa kana minal mughraqina, yana daga faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce fa kana, sai ya kasance, minal mughraqina, daga masu nitsewa. Wa qala sha'iru, mawaki ya faɗa, bitai ha a kafarin wal madiyu ka annaha kadal azani qad kanat farasan buyudaha. Ka gani, ya ce bitai kafarin, a wannan fako na taiha, wal madiyu, ita kuma taguwa, ka annaha qadal azani, kai ka ce gaggafa ce ta bakin ciki. Kada kanat, hakika kuma ta kasance, fadakan, tana kinkisar, biyudaha, ƙwayayenta. Kaga kanat a nan gurin ay sarat, ta zamo. Wa qala Ibn Fawrakin, wa qala Ibn Fawrakin, Ibn Fawrakin ya faɗa, kana huna bi ma'ana sara kadau, ya ce idan aka ɗauki kana a nan da ma'anar sara kuskure ne, tarudduhul usul, domin tana maida abin tana maida shi al-usul, asalinsa. Wa qala jumhurul muta'awwilina, su kuma masu fassara gaba kunzumin masu fassara sun faɗa, al-ma'ana ai kana fil ilmi Allah ta'ala, suka ce ma'anar kana a nan ai ya kasance cikin ilimin Allah, cikin sanin Ubangiji, annahu sa ya kafuru, cewa shi shedan zai kafirta. Li'annal kafira haqiqatan, domin ai kafiri haqiqa ne, a fili yake. Wal mu'mina haqiqatan, kun mu'mini a fili yake, haqiqa ne. Huwa allazi qad alima Allahu minhu al muwafati, kuma shine wanda Allah madaukakin sarki ya san al muwafati, cikawa, minhu, gare shi. Allah ya san yadda mutum zai cika dukkanin abin da mutum yake ƙarshensa. Mumini zai cika, kafiri zai cika, munafiki zai cika, me zai cika dai Allah ya san ƙarshensa. To kaga dan haka Allah ya mai wannan hukuncin. Qultu, na faɗa, wa haza sahihun, wannan ingantacce ne, da qaulihi alaihi salatu wassalam, domin faɗinsa alaihi salatu wassalam fi sahihil Bukhari, a littafin nan na Bukhari, wa innamal a'malu bil kawatimi, da yake cewa ai kaɗai ayyuka suna tabbatuwa ne a samu lada ko a rushe, a shiga wuta ko a shiga aljanna, a more ko a lalace, a taɓe ko a yi nasara, suna cika ne bil khawatimi, daga cikawa. Idan mutum bai cika yana aikin alherin ba, ya zo ya rushe, kaga ya zamo ya yi asara. To kuma dama Ƙarshe shi ake gudu. Shine hadisi yake faɗa, za a ga mutum tsakaninsa da aljanna bai fi ɗani ɗaya ba, ɗani na hannu, amma sai ya aiki irin na 'yan wuta, take sai ya mutu kuma ya shiga wutar. Wani kuma yana aiki irin na 'yan wuta, amma idan ya zo tsakaninsa da wutar bai fi ɗani ɗaya ba, amma sai ya aiki irin na ne na 'yan aljanna kuma ya shiga aljanna. Wakila aka ce inna Iblisa abadallaha ta'ala 80,000 sanatin. Aka ce lallai Iblis abadallaha, ya bauta wa Allah ta'ala 80,000 sanatin, shekara 80. Wa udiyar riyasata, dan haka sai aka bashi shugabanci saboda wannan bauta da ya ta yi, wal khazanata fil janna, kuma aka bashi taska ta aljanna alal istidraji. Amma Allah biya mai haka ne domin talala, shine istidraj, ana nufin talala, ana cewa talala mai kamar sake. In ka kula, wasu suna ɗaure tinkiya ko akuya ko makamancinsu, sai a yi mata doguwar igiya, ita tana ganin kamar ta tafi can tana abin da ranta yake so, tana ciye-ciyenta, ashe nan ita kuma a hannu take. Duk sanda aka buƙata da an ja igiyar nan, an ja, an ja, sai ya ganta a hannu. Kama u'udiyal munafiquna shahadata Allah ilaha illallah, kamar yadda aka baiwa munafikai shahadata, yin shahada da Allah ilaha illallah, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ala atrafi alsinatihim, akan gefe ko kuma tsinin harasansu. Kama udiya Bal'amu ismal a'azama, kamar yadda aka ba Bal'amu dan Ba'ura ismal a'azam min ɗarfi lisanihi, daga kan harshensa, ba a bashi shi ya shiga zuciyarsa ba. Fakana fi ri'asatihi, ya kasance a cikin shugabancinsa na malanta, wal kibru, dan shi ce aka yin karatu ya kakare Lauhil Mahfuz, in ya daga kai sai ya hango Lauhil Mahfuz. To kaga wannan ai girma ya kai girma a malanta. Wal kibru fi nafsihi, amma al kibru, girman kai, mutamakkinun, ya kafu, ya tabbatu, fi nafsihi, a karan kansa. Magana ta gaskiya, idan Allah ya baka ilimi, kake ganin mutane a banza, kake ganin ba su isa ba, kake ganin su ba a bakin komai ba, to gaskiya kana da hukunci irin na Bil'amu dan Ba'ura, hukuncin ka kuma irin na shaidan ne. To Allah ya kiyashe mu. Ɗalibin abdomin zai wahala mutum ya ilimi bai ji a ransa yana jin shi wani abu ne daban da mutane ba. Alal misali, danginka, Allah sai ya baka ilimin da danginka ɓangaren uwa da uba babu wanda ya kai ka sanin Alƙur'ani, ba wanda ya kai ka sanin fassararsa, ba wanda ya kai ka sanin fannonin ilimai irin su nahau, sarfu, mantiki, istilahul mustalahul hadisi, diraya, ruwaya, isnadi. A'a, a zo duk akalla ilimi fanni 20 da wani abu kai kaɗai kake da shi a cikin danginka, ɓangaren uwa da uba, iyaye da kakanni, ƙanne da yayye. To in ba Allah ne ya kiyaye mutum ba, to sai kaga shaidan ya zo ya ziga shi, kamar kai ne wanda zai dinga kaza, kamar kai ne za a yi kaza, za a yi kaza, kamar kai. To daga wannan mutum ya hau, magana ta ƙare. Allah ya kiyashe mu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya faɗa, kana yara li nafsihi inna lahu fadilatul adal mala'ikati. Shi shaidan ba yana gani a karan kansa cewa akwai fifiko a gare shi alal mala'ikati, akan mala'iku, bima indahu, na abin da ke gare shi na zurfin ilimi da yawan ibada. Falizalika, ga wannan ne ya ƙwale ya ce, ana kairun minhu, ai ni ne mafifici a gare shi, ya za a ce in yi wa wanda nafi sujjada? Walizalika qala Allahu azza wa jalla, da wannan ne Allah madaukakin sarki ya faɗa, ma mana aka an ta sujida lima khalaqatu bi yadayya, mai ya hana ka kayi sujjada ga abin da na halitta da hannuna na ƙudura? Astakabarta am kunta min alin, girman kai zaka yi ko kuma ka kasance ne daga maɗaukaka? Ai istakabarta wala kibra laka, ya kake nuna girman kai alhalin kai ba mai girman ba ne, babu wani girma a gare ka tunda yin ka aka. Walam atakabbar ana hina khalaqatuhu bi yadayya, alhali ban yi girman kai ba, ni Ubangiji ban yi girman kai ba yayin da na halicce shi da ƙudurata. Wal kibru li, ai girma da jiji da kai da dukkanin wani girma nawa ne, gare ni yake. Falizalika qala, da wannan ne ya faɗa, Wa kana minal kafirina, Allah sai ya ce ya kasance daga kafirai. Wa kana asalu kirqatihi min naril izza, shi shaidan ba asalin halittarsa an yi ta ne daga wuta ta girmama, ta buwaya, shine min naril izza. Walizalika halafa bil izzati, da wannan ne yasa, dalilin wannan ne yasa shaidan yake rantsuwa bil izzati, da izza, shine buwaya, gagara. Faqala, sai ya ce, fa bi izzatika, na rantse da buwayarka Allah, da ugu yannahu ajma'ina, sai na nutsar da su cikin sako baki ɗayansu. Fal izzatu awrasatul kibra, shi ko wannan izza, buwayar da yake gani yayi kan mala'iku, ko an buwaya shi akan mala'iku da sauran halittu na wancan lokacin kafin zuwan Annabi Adamu, to wannan shi ya gadar masa da ne da girman kai. A tara alfadala lahu ala Adama, har ya ga fifiko gare shi akan Annabi Adamu alaihi salam. At-tasi'atu wal ashiratu taraka, yanzu mun bar mas'ala ta 9 da ta 10, domin tattauna tan harka ce ta faɗin aƙida. To kuma bai kamata yanzu mu dinga shiga aƙida ba, rigingimu ne kawai na aƙida a cikin magana ta 9 da ta 10. Sai na ga ya kamata mu haƙura da ita, ba sai mun yi ta ba, saboda an yi ta ba, ba kowa ne zai fahimci ma maganar da ake ba. Magana ce wacce malamai suke yi a tsakaninsu. To kaga mu ɗalibai, in mun karantar da 'yan uwanmu ɗalibai ma, kaga ba lallai ne a fahimci abin yadda ya dace ba. Yanzu za mu je aya ta gaba insha Allah. A malam ka sha ikon wa qulna ya Adamu, sai muka faɗa muka ce da Adamu, usukun, ka zauna, ka zauna aljannata, a aljanna, anta kai, wa zaujuka, da matarka, wa kula, ku ci, min hadak aljanna, ragadan, a wadace, har su shi ma duk yadda kuka so. Wala taqraba, amman sharadi, wala taqraba, kada ku kusanta ku biyan, hazihi shajarata, wannan itaciya. In kuka yi haka, fatakuna minaz zalimin, sai ku kasance daga cikin azzalimai. Ma'ana in kuka yi haka za ku zama kun saba wa Allah, kada ma ku kusanta. Dama ai shi asalin sabo sai an kusanta ne ake iya aikata shi. To abin da aka ce ma kar a kusanta, kaga kenan ma ba za ma a je kusa da abin ba, balle ma abin ya kasance. To shine abin da Allah yake nufi a nan. Wannan mun yi fassara ta falan ɗaya, bari mu ta biyu. Wa qulna, muka faɗa, ya Adamu, ya kai Adamu, uskun anta, kai ka zauna, wa zaujika, da matarka, Hawwa a Hawwa'u, al aljannata, ku zauni gidan aljanna, ma'ana ku zauna a aljanna. Ku kula, ku ci, min ha, daga aljannan, akalan hani'an, ci na morewa, na jin daɗi, wasi'an, a yalwace, lamuna yisun fihi, ba ci wanda zai zamo akwai gurbata a cikinsa ba, fi ayyi makanin min aljanna, akan dukkanin ko ina a cikin aljanna. Wa iyyakuma, amma an gargade ku, Allah ya ce ya gargade ku, an taƙaraba, cewa kar ku kusanta, hazihi shajarata, wannan itaciya, alladhina haitukuma anil akali minha, wannan da na haitukuma, aka hana ku ku biyan, anil akali, gaburan ci, minha, gare ta. In kuka yi haka, fatakuna minaz zalimina, za ku kasance daga azzalimai, bi isyani, da sabawa, ma amartukuma bihi, abin da muka umarce ku ku biyan da shi. To fihi salasata ashara mas'ala. Ita wannan aya za mu shiga kuma yanzu fiɗa. Mun yi fassara ta ɗaya, ta biyu, yanzu za mu yi ta uku. A nan ne daman muke feɗewa gaba-gaba na aya. A cikinta akwai salasata asharata mas'alatan, akwai gabbai na mas'aloli guda 13. Al'ula, na farko, ƙauruhu jalla sana'uhu, faɗinsa wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce wa ƙulla ya Adamu uskunanta, mun faɗa cewa ya Adamu, wasu kun, ka zauna. La kilafa, babu saɓani, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukin sarki, a kharaja Iblisa, ya fitar da Iblis, inda kufrihi, daga aljanna kenan, inda kufrihi, nan ga kafircinsa da yayi na ƙin bin umarnin Ubangiji. Wa ab'adahu anil janna, kuma Allah ya nisanta shi ga biran aljanna. Wa ba'da ikhrajihi qala li Adama, bayan fitarsa shi shaydan daga aljanna, sai Allah ya ce ga Adamu, uskun, ka zauna, Ai lazimul iqamata, ka lazamci wannan, ka lazamci zama a cikin aljanna. Kaga al-iqama a nan ba ana nufin a miƙe tsaye kerere ba. Bayan je makabarta sai ga mutum ya miƙe tsaye, wai an ce ya miƙe tsaye. To an ji ka yi fassarar gwaranci da jahilci, ka ce a miƙe tsaye. To an miƙe tsaye, me za a yi? Me aya ta ce a yi? Tambaya biyu ce kawai, ba ta da amsa. Kai da kai addu'a, to a ayar wa ya ce kai addu'ar? Ka kalli gabas, to a ina aka ce a ayar ka kalli gabas ɗin? Duk mai wannan, kai mai wannan tambaya biyun, ka gama da shi. Duk duniya wallahi ba shi da amsa. Wattakhizha maskanan, ya ce ku riƙe aljannan maskanan, gurin zama, ku riƙe ta gida. Wa huwa mahallin sukuni, ta zama mahalli ne, gida ne na zama. Wa sakana ilaihi yaskunu sukuna, wa sakana ilaihi, kuma ya nutsu zuwa gare shi, yaskunu sukuna shine masdari. Ana cewa sakana, sakantu, asukunu, usukun, sukunun, sukuna. Sakana ilaihi, ya zauna a cikinsa. To ita sakana, bari mu ɗan taɓo daga cikin fassarar ma'anoninta. Kalma ɗaya ce, daman kalma ɗaya ai tana da ma'anoni da yawa, kuma abu ɗaya ana iya mai suna da yawa. To bari mu gani. A sakanatin rihu ai hada'at. Idan an ce sakanatin rihu, ana nufin iska ta lafa. Ana bubu bubu bubu, ana ta iska ta ko'ina, to sai iskar ta lafa, sai ka ce sakanatin rihu, iska ta lafa, ma'ana ta buce, ta daina wannan hayaniyar. Sakanat ruhuhu, ma'ana ta biyu, idan aka ce sakanat ruhuhu ai tawaqqafa nabduha. In an ce ya ransa ya tsaya, ya nutsa, ya tsaya, ana nufin tawaqqafa ya tsaya, ana nufin nabduha, bugun da zuciyarsa take yi, to tawaqqafa ya tsaya, sai a ce sakanat ruhuhu, ransa ya tsaya, ma'ana ya mutu kenan. Ma'ana ta uku, yaskunu alamahu min hinin li akhara. Ana cewa yaskunu alamuhu, raɗaɗin da yake ji, yaskunu ya tsaya, ya nutsa, min hinin li akhara, zuwa ɗan wani lokaci, sai wannan sai ay hada'u ba'da ishtidadil alami. Ya hada'u ai ya nutsa, ma'ana ya daina wannan raɗaɗin, ya daina zafafa mai ga raɗaɗi. Shine ba'da ishtidadil alami, bayan tsananin raɗaɗi, sai kuma raɗaɗin ya tsaya, to sai a ce sakanat, sai a ce yaskunu alamuhu min hinin li'akar, zuwa ɗan wani lokaci sai zafin raɗaɗin nasa sai ya daina. Ma'ana ta huɗu, sakanat ilaihi liriqatihi wa adafihi. Ita mace ce, sakanat ilaihi, sai ta nutsu zuwa gare shi, liriqatihi, saboda tausasawarsa, wa adafihi, da dai tausasawar. Ko ka ce liriqatihi, saboda jin kansa, wa adafihi, da tausasawarsa. Irtahat ilaihi itma'annat, ai ta nutsu, ta samu nutsuwa gare shi. Shine Alqur'ani ya ce wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, sai muka sanya minha gare ta zawjaha, mijinta, liyaskuna, domin ta liyaskuna, domin ya samu nutsuwa, ilaiha, zuwa gare ta. Kaga nutsuwa ta tsakanin mace da namiji kenan. Ma'ana ta biyar, sakanat nafsuhu ai hada'at ba'da dirabin. In an ce sakanat nafsuhu, ana nufin ya samu nutsuwa. Misali, wani abu ne ya same shi na kaduwar hankali, to bayan an jima sai aka zo Allah ya taimaka, ko abin aka same shi, mutum ne misali abinsa ya bata, ya zo ya ajiye mota, ya fito babu ita. Ashe mantawa ya, ba a nan ya ajiye ta bai, ajiye ta a wani guri. Bayan kaduwar nan da ya yi, kawai sai ya ji da he ya tuna, a fa a guri kaza ashe na manta ta. Da ya je sai ya ganta. To kaga saka da nafsu, to ya samu nutsuwa, ransa ya kwanta, hankalinsa ya kwanta. Ma'ana ta shida, sakana anhu alwaja'u ay faraqahu. Waja'u, zafi ko takaici, sakana anhu, ya nutsu gare shi, ai faraqahu, wannan takaicin ya rabu da shi. Sakana harfu, ana cewa kuma harafi yayi sukuni, shine sakana, ma'ana yayi dauri. Kanat alayya harakatu sukuni, idan ya kasance a gare shi akwai wasali na me? Na dauri. Sakanar dara ai aqama fiha. Ma'ana ta takwas shine sakanar dara, idan mutum ya zauna a gida, to ya sakana a cikinsa, ai qadana fiha, ya zauna cikinta. Muna da aya Qur'ani, Allah ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, Inni askantu min zuriyati, lalle ni na zaunar, min zuriyati, daga zuriyata, biwadin, ga wani kwari, wani zaza, gairi zizar'in, wanda babu tsiro a gare shi, inda baitukal Muharram, nan ga ɗakinka harami. Ya zo aska ce askinuhunna, ku ajiye su, min haisu sakantum, a inda kuke a zaune, ma'ana ku zaunar da su a inda kuke a zaune. Kaga a nan Annabi Ibrahim ya saukar da zuriyarsa ne, yana nufin Maka. Sakana fil biladi, akwai kuma ana cewa ya zauna a gari, ai istawqadaha, ya zauna a garin. A Qur'ani aka ce wa iza qila lahum uskunu, aka yayin da aka ce da su uskunu, ku zauna, hazihi alqaryata, a wannan gari na alƙarya, wa kulu, ku ci, haisu shi'tum, yadda kuka so, min ha, daga wannan gari. Wa sakani kullu ma sukina ilaihi. Idan an ce as-sakan, shine dukkanin abin da zai nutsu, ya samu nutsuwa gare shi. Wa sikinu, idan an ce sikin, ana nufin wuka, ma'arufin, sanannen abu ne, ita ce wuka. Summiya bihi, an mata suna da wannan sikin din ne, li'annahu yasukunu harakatal mazabuhi, domin ita wuka tana nitsar da motsin abin yankawa. Yanzu duk inda abin da za a yanka ya kai ga motsi, ga burburwa, ga duk abin da zai yi, idan aka yanka shi jim kaɗan sai ya daina motsin. Sai yasa aka ce mata sikiyin, ma'ana mai nitsar da mai motsi. Wa minhul miskinu, kuma daga wannan sunan ne aka samu miskin, mutumin da ba shi da ƙarfi, ba shi da kuɗi, ko kuma yana da naƙasa, ko wani abu ne makamancin haka, ko rashin kuɗi, talauci, Allah kiyaye mu da shi. Liqillati tasarrufihi wa harakatihi, saboda ƙarancin jujjuyawarsa, wa harakatihi, da motsinsa. Idan babu harka, kaga akwai bihina a Hausa suka sa mata harka, ai wani babu harka, to kaga sai ya zauna guri ɗaya. To kaga ai ya zama an samu ƙilla game ga motsinsa. To me ya kawo mai wannan? Talauci ne ya kawo mai. To sai aka kira shi miskin, wanda babu ta sahi ya zauna guri ɗaya, ba shi da abin yi. Wa sukkanu safina, kuma ana cewa sukkanu safina, ma'ana abin da yake sa jirgi ya tsaya cak akan ruwa, jirgin ruwa ya tsaya cak, ba zai tangal-tangal ba. Ai ma tusakkanu bihi safina, abin da ake nitsar da, ake tsayar da jirgin ruwa, wa tamna'u min al-harakati, kuma abin ya hana shi daga motsi, wal idrabi, daga abinan, daga shi ma daga motsin dai, ya hana shi motsi ko girgizawa. Wa ta'addulu fi sayriha, wa tu'addalu fi sayriha, sai a ta daidaitu ita jirgin ruwan, jirgin ruwan sai ya daidaitu fi sayriha, a tafiyarsa. To ina ganin a nan ne za mu kwana insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah ya yafe mana. A lallai a lokaci ya riga ya kawo da kamata mu dinga haura lokacin da muka kayyade wa kanmu ba. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya mana arziki, ya raba mu da talauci, ya raba mu da kaskanci da wulakanci da muzanci. Duk Allah ya kiyaye mu, kar mu yi kar ai mana. Duk mai mugun nufi, Allah ya watsa aniyarsa. Allah ya mana albarka mu da 'ya'yanmu da jikoki da zuri'a mu baki ɗaya. Allah ya lamunce mana dukkanin bukatunmu da bukatun masu neman addu'a gurinmu. Ubangiji Allah baki ɗaya, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana baki ɗaya. A shi Alima Lawan Marigayi mai wannan guri, Ubangiji Allah ya kai lada gare shi, Allah ya nauye mizaninsa, Allah ya gafarta masa, ya gafarta wa dukkanin iyaye da kakanninmu baki ɗaya da 'yan uwa. Ita ma wannan baiwar Allah da jiya Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. Muna ana ce mata Laraba Karama. Akwai ikon Allah ƙwarai a cikin lamarin nan. Ita uwar gidanta ta rasu sati 2 da suka wuce, ita ma kuma bayan sati 2 Allah ya karɓi kayarsa. To Ubangiji Allah ya sa can tafi nan. Allah ya albarkaci zuri'a ta baki ɗaya da ta bari. Duk wani bala'i da musifa, Allah ya kare mu baki ɗaya. Wannan kashe-kashe da ake ta yi na ba gaira ba dalili, da suke da nafin da Boko Haram da makamantansu, Ubangiji Allah ya mana maganin wannan musiba. A dinga yawan karanta alamtara kaifa ga dukkanin wanda ya ji wannan karatu. A dinga yawan karanta alamtara kaifa da niyyar duk wannan musifa Allah ya yaye ta. Waɗanda suka kawo ta, Allah ya ƙarar da ita a kansu. Allah ya halakar da su, ya sa musifar da suka kawo su halaka cikinta gabaki ɗaya a huta.
Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. A misalati 10 ga Annabi.
Amin.
Wal huwa Allahu uku ga ita Laraba ga nan, Ubangiji Allah ya mata rahama.
Amin.
Wallahu ta'ala subhanahu wa ta'ala. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له Fatiha da kursi, bukatunmu da bukatun masu neman addu'a gurin mu baki ɗaya Allah ka biya mana.
Amin. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
الله لا إله إلا هو لا إله إلا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم.
Amin.
ألم نشرح إذا جاء الله من بودنا الخير.
Amin.
Waba Fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ولا الضالين.
Amin.
La hawla sha ɗaya. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول.